Gaskiya kwalliyar nan ta yi kyau.
Kai. Yaya kenan? Ina abin yake?
Tun da bai yi wannan kyawun ba, ai bai kamata ya kushe ba, sai dai in mahasabi ne.
Yaya kenan, kai dai ka fiye zolaya. Yanzu dai abin da ya kamata ka yi shine ka je ka yi wanka ka shirya, domin kaga Anisa ma tana cikin ban ɗaki, da ta fito ba sai mun tsaya muna jiran ka ba.
A wai dama da ita za mu tafi? Ni fi kin san na manta kwata-kwata.
Yaya kenan, kana da zolaya. Banda abanka, ka taɓa ganin inda aka yi toya aka manta da albasa?
Sau nawa aka yi aka manta da ita, musamman ma in girkin ba shi da ɗanɗano.
To kaga dai yanzu wannan abin da kake kawai ya kamata ka je ka shirya da wannan soki burutsun da kake yi kawai.
Ni ne ma nake so ki buru ɗin saboda na zo wurin ki kura ta ma kike yi. Shikenan, bari in je. Bari ma na tafiya ta na
Zai dai fi kawai ka je ka shirya din. Ai ba kora ka ne.
Na tafi. In kin fito da ita na zo.
To.
Ya kamata a ce yaran nan sun fito. Yanzu da ni ne na shirya na zo ina jiran su, yanzu sun dame ni da ni. Ki duba fa ki ga dan Allah.
Kai kuma wallahi ka cika mita. Ka san mata dole suna can suna dan makeup, suna dan
Yaya, da Allah mu biya wurin mai ɗinkin nan nawa. Allah ya sa ma idan mun biya ya ƙara samun ɗinki na sai mu ɗauko. Kaga ba sai mun fito an jima ba. Allah ya sa ma dai ɗinkunan sun yi kyau. Yayi sai magana nake ta yi maka kayi shiru ka ƙyale ni.
Magana ke?
Eh mana, na ce mu biya wurin mai ɗinkin nan nawa. Ni biya ƙarasa ɗinkunan nawa sai mu karɓa kawai, ba sai mun fito an jima ba, ka san ba na son na sa maka.
Lafiya dai kuwa, Anisa? Ko fasa tafiyar kuka yi?
Mun je.
To amma yana kun dawo yanzu haka?
Ni ma ban sani ba.
To wai ya aka yi haka?
Ni ma wallahi ban sani ba.
To ko dan dai ba ku fita tare da wannan yarinyar ba ne shi yasa?
A'a, ba haka ba ne. Amma ni dai ban san dalilin da ya sa ya haka ba.
Ba komai, shiga ciki kawai, ba matsala.
Kin ga kayan da aka dankara wa wannan yarinyar kuwa? Har da wasu kaya da ban taɓa gani ba wallahi. Kin ga su kuwa, Hajiya?
Aikin mutum da aka yi ke ma irin su zan siya. Sai ma miki fiye da su, kawai dai kin san me nake so? Duk inda na sita ki, ki mai da hankalin ki gurin kuma ki nutsu sosai ki abin da ya kamata ki. Kin gane?
Ni kuma insha Allah Hajiya, duk abin da kika sani in yi shi zan yi.
An gama. Ai ko za ki ci riba.
Ai ranar na so zuwa gidan su Hafsat, wancan ɗayan motar nawa ba wanke yake ba ne kuma shi yasa kawai ban.
To ai da kin yi min magana kin ga da sai in haɗa ki da ɗan uwanki ku tafi kuna hirar zumunci.
Yaya?
Ya dai lafiya? To. To ya ake ba wa Allah? Lafiya? Ni yanzu da wannan surutun da kuke kuna ta dariya ba gaira ba dalili, da mata shi ko ɗora abinci kuka rage kanka aiki.
Ba Hajiya, ai ke daga mun fara hira mai daɗi sai ki wani ƙasa ki ce wai a ci a dafa abinci. To duka duka yaushe muka yi breakfast za mu?
Ke dai kawai kice sun jiki ya motsa, bari in tashi in je in ɗora.
Kuma ke kaɗai ne.
Yaya, nan da zuwa.
Wai kai lafiya kwanan gidan da kamar ka zama kurma? Kuma ina ka shiga tun safe, ko breakfast ɗinka baka ci ba yana nan a rufe.
Wallahi abokina ne aka yi masa rasuwa, to ban samu na je ba, na sha'afa shi ne yau na je na yi sannu. Na manta ban faɗa miki ba, ki haƙuri.
Ok, to ba damuwa. Yanzu ka je kai breakfast ɗin, kuma kana jiran abincin rana ga su nan.
Allah ya ji ƙanshi yaya.
Allah ya ji kan musulmi, ya haƙuri ban ma maka gaisuwa ba. To a je a ci abinci ko? Ke! Lafiya?
Yaya? Ina yini?
Lafiya lau ƙanwata, ya kike? Na aka yi?
Kawai ina cikin yanci bari zo in taya ka hira.
Allah sarki. Gashi kuma na gama zan fita ne.
Shi kenan yaya, amma dai na so gaskiya mu ɗan yi hira ko? Amma shi kenan, maybe next time.
Next time? Next time, mun gane next time.
Wani lokacin.
Ok, na gode.
Sai an jima.
Lafiya ke ko Anita? Yanayin da na ganki ya nuna min cewa akwai abin da ke damun ki.
Lafiya mana, me kika gani?
Fuskar ki ce ta nuna mana haka.
Ba komai wallahi, tunanin exams ɗin da na yi ne kawai nake, amma ba komai.
Ba damuwa, Rama Hajjaji ta ce tana kiran ki.
Ok to, shikenan.
Tun jiya nake jira in ji magana daga gare ki, amma na ji ki shiru, lafiya?
Wallahi Hajiya, babu wani sabon labari. Ba abin da ya sauya. Abin da dai kika sani da na saba faɗa miki shi dai ne wallahi fa.
Wai ke wace irin sakaryar yarinya ce? Ban gane ba, kullun zance guda ɗaya. To bari in gaya miki wani abu. Kina ji na? Wannan shine last warning da zan yi miki. Ki tabbatar cewa zancen da zaki zo min da shi nan gaba to canjin wanda na saba ji ne. Sai ka ce ba mace ba? Kyakkyawar yarinya doguwa kamar ki? Waye shi? Haba da Allah.
Insha Allah Hajiya, zan yi duk abin da kika ce in. Kuma za ki ga result mai kyau.
Ya dai kamata, amma wala kuna bani kunya. Ai ni namiji sai dai ba mace ce ta haife shi ba, amma an wuce lissafin. Wane shi Hajiya? Ai sai dai ba a kalle shi ba an ce ana yi.
Habib, ya maganar NYSC ɗinka ne?
Eh, sun kafe a first batch ba sunana, amma dai na san insha Allah in aka kafe second batch za sunana zai iya fitowa.
Very good. Wato na damu ne in ga ka gama service ka shiga labor market. A nan mutum yake gane fasalin rayuwa ai. Ka gane ai. Ka san ko da yake kuma dole ne, dole mu jira. Ka san akwai Bahaushe yana cewa duk saurinka sai ka jira Allah.
Gaskiya.
Allah dai ya zaba mana mafi alheri.
Amin, gaskiya.
Mu jira mu gani me Allah zai mana. Allah dai ya sa mu dace ko?
Amin.
Allah ya zaba mana mafi alheri.
Gara kan kuwa ba ci gaba da yi.
A to, sai wani ya kira waya, yana kiran waya sai ce, sai aka ce mashi shi ne, sai ce kai ku ƙyale shi. Wata ɗaya kuma ka riƙe shi, ya bar wa sauran mana.
To wata ɗaya.
Wallahi.
Gaskiya shi ma dai bai da na ma san waye. Wallahi na san waye.
Hajiya, wato gaskiya akwai tafiyar da ta kama ni kuma ina ga zan yi ta. Zan je Nasarawa State. Ina ganin ko gobe ko kuma jibi.
To Allah ya kai mu, Allah ba da sa'a.
Amin amin. Allahumma amin. Wato abin da zai kai ni shine kwangila na samu, amma kuma ana ta yi min hanya-hanya. Dole sai an ga fuskata. Kin san yanzu lokaci ya canza, idan ba fuskarka aka gani ba, yanzu ka an maka sakiyar da babu ruwa.
Haka ne.
Ko kuma kana ganin ka amincewa wani shine can yake yi, baka san shi yake gina kansa ba, kai kuma ya ta ƙona ka, ka zama kendir.
Wallahi sai a hankali.
To dole sai ka tashi. Himma ba ta daga rago.
Gaskiya Allah ya taimaka.
To kin ji fa?
A'a.
Na ce wai ya aka yi ne, sai ce da ni haba haba, wata dai fa, wata dai fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa haka kai dan wannan wankan? Makaranta kuma. Kai kuma zaka je kuma kai yau a makaranta?
No, eh, an kafe mana sauran list ɗinmu ne, shine zan je in duba ko sunana ya fito.
Ok, to Allah ba da sa'a.
Amin amin. Wai ina Latifa ko kwana biyu ban ganta a cikin gidan nan ba.
Latifa tana can cikin waɗaki tana abin da ta saba, karance karance.
Gaskiya ya fi mata, kin ga ba ruwanta da sauran gulmace gulmacen nan.
Me kake nufi? Kana nufin nuna muna nan muna zaune zaman gulma kenan ko yaya?
No, ba ina nufin haka ba, kuma ban yi maganar akan ku ba, amma ki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Sai na dawo.
Ke, wai ya ake ciki ne? Wannan abun ya na ga baya canzawa. Me ya faru?
Ni fa Hajiya, wannan abun ya fi ƙarfi na. Ba zan iya yi ba ni kaɗai. Dan ba ki shigo cikin wannan plan ba fa komai zai iya faruwa.
Sai ki bayani tun farko ki ce ke ba za ki iya ba. Haba da Allah.
Amma kar ki damu. Ba da kin ce in shigo ba, komai zai tafi daidai. To amma ke garin yaya ke saba da Allah, shikenan dai, a taimaka miki.
Ai, Allah na.
Sannu yaya.
Yau Latifa, ya karatun?
Lafiya ƙalau, ka dawo kenan.
Wallahi na dawo. Yauwa Latifa, dama akwai wata muhimmiyar magana da nake son yi da ke.
Ina jin ka yaya.
Wato Latifa, duk da na san zaki mamakin abin da zai fito daga bakina. Amma Hausawa sun ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A bari ya wuce kuma shi yake kawo rabon wani.
Haka ne.
Ba na so abin da zuciyata ta daɗe tana shawarwari a kai in yi asararsa.
Ni fa har yanzu yaya ban fahimci abin da kake nema kuma kan shi ba. Ni fa yaya har yanzu ban fuskanci inda maganar ka ta dosa ba.
Allah sarki. Wato Latifa, zuciyata ta daɗe tana son ki. Sannan na daɗe ina muradin ki a cikin zuciyata. Wato Latifa, ban taɓa jin na game da wata mace da nake da burin na aure a cikin zuciyata da ya wuce ke ba. Latifa, don Allah ki amince da buƙatata.
Haba yaya. Ka san me kake furtawa kuwa? Kada ka manta da cewa ni fa ƙanwarka ce. Kamata yi wannan irin lafazin naka da kamalanka ka je ka samu wata can daban ka je ka gaya mata, amma ba ni ba.
Amma Latifa, kina nufin ki ce jiran nan da ya tashi a banza kenan?
Dakata yaya. Ba na son na ƙara jin wannan irin makamanciyar maganar a bakinka.
Ni fa har yanzu ban gane inda kika dosa ba. Ban kuma.
Rayuwa ke kai yau ko sai ka Allah zai sa mu cika da imani.